Domin na gaji da jiransa. Gara kawai in tafi. Yanda kuka yi da shi sai ki shaida min kawai. Na ga ya. Umma ki haƙuri. Na san yanzu ya kusan shigowa. Wani ya zo ya same ki sai ka ɗauka abin da gaske. Amma idan kika tafi faɗa mishi zai ɗauka kamar wai cuwa ne mishi don ya bani kuɗi. Tun ɗazu Umma ta zo tana Tun ɗazu Umma ta zo tana ta jiran ka.
Abu ta take? To Allah ya sa dai lafiya.
Wallahi matsala ta samu. Ta gudu da kuɗin ba a san inda ta tafi ba. Gashi masu adashin sun takura mata. Kuma bata san yadda za ta yi ba.
Guda bayan har yanzu Umma bata daina wannan adashin na banza ba.
Wallahi kuwa bata ji ba. Abu kanshi ya hana ta yi, amma ta ƙi hannuwa saboda ya san abun ba abun arziki ba ne ba. Amma wallahi kuma ta ƙi ji.
Nawa kika ci kuɗin?
Ina so ka bata aron 100,000 ta sallame su kafin ƙawarta ta shiga sai ta biya. A ya za a yi ɗauki abinka ba da izinin ka ba? Ai gwara kai ka zo ka bata da hannu.
Shikenan. Ki ɗauki 100,000 kin bata a cikin kawai. Dan Allah akwai magana ɗaya da ke gaya mata. Ki gaya mata haƙura da maganar irin wannan adashin.
Gaskiya abokina, soyayya da Maryam akwai daɗi. Maryam ta yi wallahi.
Kai a matsalata da kai kenan, idan ka samu abu ka dinga zuzuta abu sai ka ce gaske. Wai wace ce Maryam nan ne?
Ai daga Maryam kankat ba wata.
To ai kowa ma kankat ce. Kuma wace ce Maryam ɗin nan, a ina take? Da ko da yaushe kai baka da magana sai Maryam Maryam.
In Allah yadda ita ce wadda zan aura.
Eh?
Ai in mun tashi za mu je ku ganta. Yanzu nan Allah yadda.
To shikenan, yaushe za mu je?
Yanzu daga nan mun tashi bayan da za mu je in ba sai mu biya ta wajenta sannan sai mu wuce.
A'a. To ya maganar kuma karɓar kuɗi? Ba za mu biya ta gurin shi mu karɓo kuɗin nan ba?
A gaskiya za mu karɓa, amma sai mun biya ta Maryam kun gaisa da ita kafin mu wuce.
To abokina ya daɗe yana ba mu labarin ki, irin son da yake miki da ƙaunar da yake miki. Kuma ga shi yau na tabbatar. Amma da Allah abin da nake so da ke, shin kina son shi kamar yadda yake son ki?
Na daɗe ina ji da labarin masoya da kuma ganin masoya, amma ban taɓa sanin ya so yake a zahiri ba sai da na haɗu da shi.
Gaskiya ne. To, mu dai ba abin da za mu yi muku sai addu'a. Allah ya raya ku tare, ya bar ku tare, ku mutu tare, ya sa ku a aljanna tare.
Amin, faɗi ka ƙara faɗi.
Wannan shine abokina Safiyan wanda za a zo siyan baki da shi. Wannan kuma abokina Haidar shine kwamitin bikinmu.
Gaskiya ne.
To, ai kamata ku ɗan ba mu waje mu yi sallaman ƙarshe da ita. Koya.
A'a.
Gaskiya ne.
To shi ke.
Har da koran mutum yanzu?
To ko kufa.
Sai ka fito.
To shi Yana zuwa.
Yar uwa, sai an jima ko?
Gaskiya kin yi kyau sosai.
Ai ban
Kan fararen idanuwanki.
Abokina, wato a gaskiya Maryam ɗin nan ta cancanci yabo. Ai ban yi tunanin cewa ta kai haka ba, to ai Maryam da kake gani ta fi ƙarfin ma haka. Kuma abin da nake so da kai, duk rintsi duk wahala, ka tabbata cewa ka mallaki Maryam, abokina.
Ko ya gani?
Ƙwarai ma kuwa.
Ai shi yasa nake so sai na nasu sannan na tura iyayena zuwa gidansu su min tambaya akan ta.
Ka je sai ya nutsu. Sai ka nutsu. To ka tsaya kan ka gama nutsuwa, in na riga ka nutsuwa sai dai kawai ka ga aibi.
Ka baka da mutunci.
Na tura. Allah wallahi ba zan daga ma kafa ba.
Da kyau.
Bari fa ni fa in faɗa maka. Ni fa ba za ka taɓa raba ni da ƙawayena ba. Lokacin da za mu yi aure da kai mun yi yarjejeniya za ka raba ni da mutane ne? To wallahi tallahi in dai akan ƙawayena ne a shirye nake na bar maka gidanka yanzu.
Ni ke ga wannan magana?
Na faɗa maka. Kai abin da za ka yi mana.
An gaya miki irin wannan mazaje ne da za a tsaya gaban su ana ga masa abin da aka dama. Wallahi na buƙatar haka. Kuma idan kina ganin cewa zaman gidan nan ba zai yi ba, ƙawayen naki ga su shikenan ga hanya.
Ni kamara. To wallahi tallahi sai kai da na sanin wannan marin nawa da kai. Kuma a yanzu na tafi na bar maka cikin gidanka. Gidanka ɗin banza, gidanka ɗin wofi. Kana tunanin ba zan iya rayuwa ba ne sai a cikin gidanka?
Rukayya? Mutane. Me ya faru?
Kawai ya kama ne daga duka. Sai da makwabta suka zo suka taimake.
Haka kawai ba komai kika iya duka dukan ki? To wallahi ba zan yi ba. Wannan wani irin wulaƙanci ne wannan, haka kawai kama ke dinga dukan ki? An ga masa baiwa aka aura masa da ke?
Babu abin da na mishi. Tun jiya yake zagi na a cikin gidan nan. Kuma babu abin da na mishi. Shi ne yau da ya shirya zai fita. Da kai mishi magana kawai ya kama ne ringa duka.
To wallahi ba zai yiwu ba. San ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Shiga da kayan kici, shiga da kayan kici. Zan je in same shi. Yau kin ma dawo kenan ba za ma ki koma gida ba. Shiga da shi.
Ai ni kaɗai na kawo. Gobe yau daban duka daban. Kawai yana kuma kora.
Ai wannan ɗa dama da gan shi ba ɗan arziki ba ne. Da ganinsa ba ɗan arziki ba ne. Wallahi kin gama wannan auren kenan. Daga yau kin gama wannan auren kenan. Kuma zan je har gida in same shi. Sai ya baki takardar ki. Ba ki ba komawa wannan gidan. Mi ko min gare na. Mara mutunci ko mi ko min gare na in je in same shi. Me ya riƙa ya ce maka ka dinga ka nakaɗa mata shegen duka? Baiwa aka aura maka da ita? Ba wani rashin fahimta. Ka nakaɗa mata duka har sai da maƙwabta suka zo suka karɓe ta a hannunka. Ka baiwar ka ce? Ba wani abin da aka gaya, ba za ka gaya ba. Ko ka bani takardar ta yanzu, ko kuma in ba haka ba, ko ka raba ni da kai.
Lafiya? Baiwa Allah lafiya ne ke faruwa ne haka? Tun daga cikin gida ake
Dole sai ya saki ka. Ba zai yi duk ba baiwa ka ko ba shi. Akan me sai ka duka ta? Har makwabta ko suna kwata ta hannun
Da ra'ayi yanzu ta ce miki ya doke ta.
Haka ne. Bai dake ta ba?
To bawan Allah nan fa ga gidana ga nashi, amma ko zagin raƙayi bai taɓa yi ballantana har ya kai hannun shi ya doke ta.
Ya kare ba makaryaciya ba ce. Kuma ni na haife ta kuma na san halin na san ba za ta yi min ƙarya ba.
Sake take so.
Kwarai da gaske.
Sake take so.
Kwarai da gaske.
Baiwa Allah kai ka shi ki aure. Dan Allah dan Allah. Ya. Ya.
Ta fi nono kai. Dan ka gaya ta fi nono. Ai dama haka ake so.
Wai kin ji wai duka ya mata, wai kin ji bawan Allah Sadiq ne wai zai mata.
Duka kuma?
Sheri na ya mace mana.
Kai, to yanzu wannan ya ita in ban da ita ma ina Sadiq na dukanta?
Ba tana mai.
Duk alkhairin da mijin nan yake mata ki duba, bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, ba abin da bai bata, sannan wai ta je gidansu ta mishi sharri.
Sani, ina wuni?
Yawwa to. Lafiya lau.
Na gaji.
Ina gajiya.
Ya aiki?
Madalla. Ke ce kika zo?
Eh wallahi.
To madalla. Yawwa.
A ce kina tare da mijinki zaman lafiya, ci sha komai miki a rayuwa.
Me ma ya kai ta? Fi sabilillahi, in kin yi abu ba za ki sasanta a gida ba, ki je kawai ki ƙagi ƙarya ki je kina faɗa wa miji ma iyayen ki.
Ke kin ji bala'in da matan ta zo tana yi.
To yanzu ina mutunci? Sai sun zo kuma su sun shirya, ita ta bar mamanta da jin haushin miji.
Ke ma kin faɗa wani shirya da yawan koma. Shikenan, na baki lafiya.
Ai da ma ba nisa ne ba. Kin ga ina gaya miki ba na son ko da yaushe in riƙa ganin mutane suna shigowa gidan nan. Suna kawo zancen wani guri a gidan nan, kuna zauna kuna ta zancen ku da ba gaira ba dalili. Irin wannan da yake kawo fitintunu kala kala. Wannan ni ba na so. Ko da yaushe aka kawo zance gurin nan ba ke ba sauraron kowa. Ba na so. Kar mu zo mu samu matsala ni da ke fa.
A'a, ba komai, in Allah ya yarda ba zai sake ba.
Zai ki kawo abinci.
Duk na ji abin da ya faru. Ta yaya yarinya ta samu saɓani da mijinta kawai ki ɗau kafa ba tare da kin yi bincike ba? Ki je ki ce wai ya sake ta.
Dama gajiya yayi da ita. In ba ya gaji da ita ba ne, dan me zai kama ta da duka kaman ya samu jaka? Wallahi ban ga wanda ya isa ya kama min ya da duka. Ina ji ina ganin ƙyale shi ba. Ba a haife shi ba, bai isa ba wallahi.
Ita ta zo ta gaya miki ya dake ta ko ke a gaban ki akai?
Zuwa min gida ta yi fa duk fuskanta fa a kumbura fa, dan fa baka fa ganta ba ne. Haka kawai sai in ƙyale shi ya kashe ta? Dan yana auren ta jaka ce aka bashi ita?
To bari in gaya miki. Kin tabka babban kuskure. Duk lokacin da miji da mata suka samu saɓani, ba haka kawai ake zuwa a kama hauka a cikin lamarin ba.
Dama na san ba mataki zaka ɗauka ba. Shi yasa na ga ya dace in je da kaina in ɗau mata fansa a matsayina na mahaifiyanta, tunda kai ba za ka iya ba. Akan me zan zauna ya kashe min ita ina ji ina gani, ita kenan mun ƙwaya ɗaya. Saboda haka ba zan taɓa yarda da haka ba.
Ba wai maganar goyon baya ba ne ba. Amma ina son in gaya miki duk uban arziki wanda yake so ‘yarsa ta zauna a gidan mijinta lafiya kalau. To ba kowace shara za ta ɗauko shi kuma ya ƙoƙarin rungumar. Ko menene sai ka yi bincike ka gano inda lamarin yake. Amma wannan abin da kika je kika yi, wannan abin da kika je kika yi, sunansa hauka, sunansa shirme. Sha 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 kawai.
Ba ma kwancen hauka ne ba abin da ya dame ni, ni dai na je na ɗauko mu ƴata fansa. Ehe, dan ya sake ta wannan ba wani abu ne. In ya ga dama ya mata saki dubu, ba abin da ya dame ni. Wani za ta sake. Miji goma ba uba goma ba ne.
Karki min hauka. Karki min hauka a nan. Na rantse da Allah karki min hauka sai nuna miki tantirin ɗan iska ne ni ma. Ya ina gaya miki gaskiya kina mun zantutukan banza, zantukan wofi.
Wancan hauka ne ni. Sai in bari haka kawai a kashe ta ina ji ina gani. Ita kenan mun ba zai yiwu ba.
Amma kwa Sadiq ya cika mara mutunci. Yanzu duk irin biyayyan nan da yarinyar nan take yi mai, abin da zai saka mata da shi kenan.
Ai gara da ya sake ta ma. Domin ina amfanin zama da ɗan iska mara mutunci wanda bai san darajar mutane ba. Ai rabuwa da shi ni gani ni kawai shi yafi min alheri a tattare da ita.
To, kan shi dai ya yi wa. Ita yarinyar nan samari ne da ita birjik, amma aka hana kowa aka ɗauka aka bashi. Shikenan kuma sai abu ya kasance haka?
Ato, ni ma abin da na ce kenan. In ban da ƙaddara ina Riƙayya ina wannan banzan wai shi Sadiq.
To, bari ta gama iddanta. In Allah ya yarda, mu za mu nuna mai ba mu ake ma irin wannan wulaƙancin ba, insha Allahu saurayi za ta aura wanda bai taɓa yin aure.
Rukayya!
Ba za ki je ba.
Umma, ki haƙuri ki bani na je, saboda na ji da me ya zo mana. Kin ga idan yanzu ban je ba sai ya zaci ma tsoron shi muke ji.
Idan sasantawa ya zo yi da ke, matuƙar ina raye, ba za ki taɓa sasantawa da shi ki koma gidansa ba. Kin ji na gaya miki.
Ko Umma, bari in je dai in ji.
Kuma kar ki daɗe, ina nan ina jiran ki. Mara mutunci.
Me ka guri na?
Ba zuwa ne gurin ki in wani abu ba, na zo in gaya miki ne ki kwashe kayanki daga cikin ɗakin nan saboda ina da buƙatar amfani da ɗakin.
Ka zo ka ce in zo in kwashe kayana. Ni da kaina zan je in kwashe kayana saboda ba na ajiye shi a gidanka ba ne dindindin.
Buƙatar ɗakin ne ya taso shi yasa na zo in gaya miki. Ki gaggawa zuwa ki kwashe.
In na samu lokaci.
Maganar kin samu lokaci ba bai taso ba. Aure nake so in ƙara yi saboda haka ya kamata ki kwashe kayanki kawai.
Ina ruwana da auren da za ka. Ko ma da za ka aura ba matsala ta bace ba. Ina ruwana kuma.
Haka ne, a yanzu babu ruwanki da auren. Amma nan da lokaci kaɗan za ki ga ruwanki da auren tunda kin sa wannan masifaffiyar ta zo tana wa mutane buyagi.
Dan Allah dan Annabi da ka. Kada ka yi ka zagi mahaifiyata. Saboda idan ka zagi mahaifiyata ni ma zan rama. Saboda uwa bata fi uwa ba.
Ba zuwa nake min wata nasiha ba, na zo in gaya miki ne ki je ki kwashe kayanki. Idan biki kwashe kayanki ba kuma zan fito da kayan waje in watsar da su ruwa ya take su lalace. Ba abin da ya min gaba.
Ai ko kin ga da ku na ji daɗi. Ina kina ganin shi Mansur ɗin zai iya ya auri bazawara a matsayinsa na saurayi? Ba Hafsa. Ya za a yi ce ba zan yadda ba? Ai kin gani zai share wa Rukayya hawaye kenan. Kin ga sai maza ta riga wannan mijin nata aure. Kuma kin ga da zarar ta yi aure zai ba shi haushi. Na gode. Allah ya saka da alheri Hafsa. Wanda ke wa zai mun wannan?
Ke ni fa na gaji da jira, har yanzu gayan nan bai zo.
Kai Faiza, yanzu fa zai zo. Me yake ci na baka na zuba?
To.
Ana magana da sai da.
Ainihin a duk inda kike ke muradin zuciyata ina masa ki.
Sai ina yini?
A lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Ba gajiya, ya yau?
Lafiya ƙalau.
Wannan ko ban tambaya ba ita ce Fa'iza ba?
To, wa ya gaya maka sunana? Ko dai ke kika faɗa mishi?
Ai ko bata gaya min ba. A fuskar ki na gani. Saboda a koda yaushe kike tare da farin ciki na.
To yayi kyau.
Mansur, ga Fa'iza babbar ƙawata da kake ta shan labarinta.
Sosai.
Faɗi gaskiya ko dan kin ga a gaban shi ne.
A'a, ke ma kin san cewa in bai yi ba zan gaya miki. Amma wannan gaskiya na gaya miki.
Wai haka.
Yayi kyau gaskiya ba laifi amma na miki saurayi.
Gaskiya ban fahimci me kake nufi ba.
Ni dai already na riga na mata saurayi kuma abokina Safwan.
Ah, ni kan amon miji.
Sai mu je mu karɓo ki. Ba kya son mu zauna tare?
Ha da ke?
Ba kya son abokin saurayin nan ko in ce mijina?
Ha da ke?
Sai mu zama ɗaya.
Ko?
Me fi wannan wulaƙanci? Har gida fa ibiyo ni wai in zo in kwashe kayana saboda yana buƙatan gidansa. Wai aure zai yi. Ki duba fa ki gani. Ko wata ɗaya ban gama yin idda ba, amma har zai yi aure? Gaskiya namiji butuli ne.
Ai namiji ba ɗan halak ba ne. Wane irin halacci ne baki wa Sadiq ba, amma gashi abin da ya saka miki da shi.
Ai ni duk irin wulaƙancin da Sadiq yake min, ban taɓa tsammanin zai iya saki na ba.
Ai in dai namiji ne, kaɗan ma kenan kika gani. Ki je kawai ki kwaso kayanki tun kafin ya ɓaro miki da sabon wulakanci.
Insha Allahu zan je in kwaso kayana a wannan satin. Dama saboda inda zan sa ne har ya sa na ɗan jinkirta, amma yanzu na samu ɗaki zan je in kwashe.
In Allah ya yarda ma wani rabon ke kiran ki a gaba.
Haka ma mutane suke ce min.
Ban ji daɗin abin da ya faru tsakaninka da Rukayya ba. Kwata-kwata ban ji daɗi. Da a ce ka yi haƙuri ka kai hankali nesa, ai duk da abin bai kai da an ce an yi saki.
Ni kaina ban yi tunanin zai zama haka ba. Ni fa ban ɗau abin wani abin ɗaga hankali ba. Ka gane? Kawai dai abu ya riga ya faru ba yadda aka iya.
To wannan abin ai da kai da ita za ku zauna a cikin gidan nan ku sasanta abubuwan nan ba sai kowa ya ji ba ma.
To ni ai da na je office abin da na yanke ma zan je in samu magabatanta in sanar da su cewa ga abin da ke faruwa. Idan na sanar da su na tabbata za a ɗau mataki a kai. Amma kawai sai ga mahaifiyar ta zo ta buɗe min wuta ta riƙa rashin mutunci yadda ranta yake so. To wannan fa da shi ya kwaɓa al'amarin gaba ɗaya.
To amma fa gaskiya dai yadda na ji, shi aka yi dukan tsiya kai mata har sai da mutane suka shigo suka cece ta. To kaga kuwa tsakani da Allah babu iyayen da za su ɗauki a zo a dukan musu ya.
‘Yan sharri kenan. Haka ne, ka yi gaskiya abin da ka faɗa. Amma ya kamata a ce kai ka fi kowa sanin halina. Ni ne zan sa hannu na dukanta? Ni ban da ke ta ba, amma hana rantsuwa na taɓa marinta so ɗaya.
To shi wannan abin ɗin da ya faru garin yaya hakan ta faru?
Sharfa kai min.
Sharri? Ta yaya za a yi hakan ya zama sharri bayan ko ina maganganar da ake ta yi kenan cewa ga abin dukan ta kai?
To, barka ji.
Ke ce haka da sassafe? To sanda zuwa. Tunda na ganki da wannan sassafen, na san cewa magana kika zo da shi ko?
Bai labari, Allah ya sa da ya fita.
Ke ce haka da sassafe?
Eh wallahi.
Sanda zuwa. Tunda na ganki na san cewa
Ina fatan dai ya fita ko. Kamar yadda na shaida miki zan koma wajen malam. To na koma. Kamar yadda kika yi amfani da wancan, shi ma wannan haka za ki yi amfani da shi. To yanzu ya labari? Dama abin da ya kawo ni kenan kika gani tun da sassafe.
Ka ji dai abin da yayi ta yanke na aura maka da ita. To don haka ka gani ba zan ce komai ba domin umarninta umarnina ne.
Gaskiya ne.
Don ban isa abin da ta faɗa ba in ce a'a ba.
Haka ne.
To don haka kai ma abin da zan gaya maka yanda ta isa da ni, ni ma na isa da kai.
Haka ne.
Don haka abin da nake so da kai, ka shirya ka kama hanya.
To mama, ban ƙi ta taki ba, akwai yarinyar da muke maganar aure da ita a can inda nake. To dama ina so in kawo ta ma ki ganta ko in gabatar miki da zancen aurenta. Allah bai kawo lokacin ba har gashi kin yi maganar auren nan.
To yanzu ra'ayina za ka bi ko kuma ra'ayinka zan bi?
Mama kenan na isa. Umarnin ki dai zan bi.
To shi.
Don umarnin ki ya fi komai.
Yau, Allah maka albarka. Abin da nake so ka tashi ka shirya ka kama hanya ka je wurinta. Duk abin da kuka tattauna shi kenan. Kar ka sake ka ce za ka yi mata kuskure ka ja min baƙin ciki. Ko ba haka ba? Yau. Allah maka albarka. Allah maka albarka. Allah Ubangiji ya sa mata arzikin ka ce. Allah ya sa mata arzikin ka ce. Madalla.
Zan tafi.
To shi kenan. Ka gaishe ta.
To za ta ji.
Ka gaishe ta da kyau. Ka ce ina gaishe ta da kyau. Ni ma zan zo.
To ba komai.
Yau.
To gaskiya ni ba zan iya tunkarar Maryam da wannan maganar ba. Kuma ko da za a je gaskiya ba da ni ba.
Ba komai, ni zan iya zuwa in same ta, na san za ta iya min uzuri.
Amma me yasa ba za ka ma Hajiya bayanin komai ba, Mansur?
Gaskiya ba zan ma Hajiya musu ba saboda ta ji a ranta ita ni kaɗai ne zan iya faranta mata.
Amma ka tuna halin da Maryam za ta iya shiga ciki. Kuma kai da kanka in baka manta ba ka ce Maryam kawai.
Gaskiya ne. Sawun giwa ya take na raƙumi. Babu sama da uwa fa a duniya. Shi ya sa na yi haka. Zan mata biyayya kawai.
To shi kenan.
Ta yaya za ka ce haka, Mansur? Dama yaudara ta kake yi.
Maryam, wallahi ba yaudaran ki nake ba. Kawai zaɓin iyayena ne, sun riga sun zaɓan min matar da zan aura.
Ce min fa kake za ka auri wata. Akwai wata yaudara da ta wuce wannan? Kuma ka ce ba yaudara ta kake ba, to me kake min?
Umarnin iyayena ne su suka zaɓan min matar. Umarnin iyayena ne, Maryam. Ya na iya.
Ashe dama ba soyayya kake min ba. So ƙarya kake min. Cuta ta kake, ka yaudare ni ka hana ni bin wanda nake so ya zo wurina. Ka zo ka ɓata min lokaci, ba aure na za ka yi ba.
Wallahi Maryam, ina son ki a cikin zuciyata, kuma ban taɓa son wata ƴa mace irin ki ba.
Abin takaici, wai kai kake cewa kana so na, da na yarda amma yanzu ba zan taɓa yarda ba. Ka cuce ni, in Allah ya yarda ba zan taɓa yafe ma ba kuma Allah sai ya saka mu. Kin ji abin da Mansur ya min. Wai ni Mansur zai yaudara. Wai zai auri wata. Wai har yake ce min wai umarnin mahaifiyarsa ne.
Ki haƙuri, duk maza mayaudara ne. Amma don Allah ki yi haƙuri.
Wallahi ya cuce ni. Sai da na koya min sansa ta ƙarfi. Sannan zai zo ya ce min na daina, ta ya zan daina?
Ki haƙuri, dama maza mayaudara ne. Haka suke, amma Allah zai saka miki.
Ki daina zagin shi kawai, Allah ya saka min abin da ya min.
Har yanzu kina san shi. Allah fa zai kawo miki wanda ya fi shi.
Eh, amma wanda zan so kamar shi nake ganin kamar da wahala. Kin san yadda nake son shi kuwa. Shikenan. Allah ya saka min, amma ban taɓa tunanin zai mun haka.
Ki haƙuri.
Ni a zahirin gaskiya ban san yadda zan ɓullo ma wannan al'amarin ba wallahi gaba ɗaya.
Shi ba zai iya gaya wa iyayensa cewa yana da wanda yake so ba ne?
Amma kin san cewa ai mahaifiya ba wasa ba ce. Duk duniya babu abin da ya fi mahaifiya. Babu yadda za ya kalli mahaifiyarsa ya gaya mata haka.
Amma ana yi wa so uzuri.
Amma ni na tabbata cewa abokina yana matuƙar santa fiye da yadda yake tunani.
Idan yana son ta, ya aure ta mana.
Yanzu ni ma wani lokaci hakan zai iya faruwa da ni kenan.
Bai kamata ki faɗa haka ba. Dan abu ya faru akan da ke ma sai ya faru akan ki.
Ku dama maza haka kuke. Daga an fara magana sai ku fara sako ƙananan maganganu.
To amma dai.
Na san yana nan ya samu labarin zaki aure.
Ai ya san zan yi aure. Kuma na san yana cikin da bakin ciki. Kuma kin san wani abu ne? Ya daɗe yana faɗa min cewa gidan nan shi.
Ai dole ya ce haka, tunda shi autan maza ne. Ni da mun kwata-kwata bai mun ba, wallahi dan kuna tare da shi ne ban nuna miki. Amma da mun can ni bai mun ba.
Kaka gabansa fari bayansa baki. Jiya ai na wuce shi yana zaune a mota. Na gan shi ya yi tagumi ya haɗa kai da gwiwa ya yi zugum, na ce a raina wannan ma kaɗan ka gani mu da wani.
Ai da ba abin tausayi ba ne ba. Kuma tagumi ba abin tausayi. Saboda ban zalunce shi ba. Ban sai abin da zai faru.
Ni ma dai ina gama.
Sai yanzu ake kunshin?
Oh, wani halin ga Allah baiwa ne. Kin gani Sadiq ya mata bugun ciki, amma gashi nan Allah ya sa ta. Ai kun san duk abin da ta
Haka ne amarya.
Ku shiga daga cikin umma tana Eh, tana ciki.
Tana nan ciki?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A wasu kawo.
Sannu ki da zuwa.
Yawwa. To. Kwana biyu.
To ai na wasu laifin da shi ne kika zo ba.
Ke ba wani laifi. Jaraba ce ke yi. Yanzu haka ma daga makaranta ne. A gajiye nake lilis yunwa sai kwakula ta take. Na ce bari na biyo gidanki cika ciki na sannan na wuce gida.
Kin ga kuma ban san za ki zo ba. Don ko girki ban yi a cikin gidan nan ba.
Ai tun da na zo yanzu sai ki tashi ki je ki ɗaura, don in kin ga na bar gidan nan to na cika ciki na nak.
Kin san wani abu? Kin ga Mansur ne zai je kawo mana abinci. Wallahi kin ga har yanzu bai dace cikin gidan nan ba. Ni kaina ma yunwa nake ji.
To fa gaskiya in dai haka ne akwai matsala. Daga fara yin aure a ce an fara samun matsala irin wannan? To bari ni in tafi.
Dan Allah ki haƙuri.
A'a haba. Haba Rukayya, yake ce wata baƙuwarki? Ai ke nake tausayawa. Saboda aure ba a je ko ina ba a ce an fara samun haka, ai da matsala.
A baba da shi.
A'a, Alhaji Mansur.
Barka dai.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya ce.
Wallahi.
Lafiya dai ko?
Lafiya, ka zo a kuɗin nama.
Wani kuɗin nama ko baba da shi? Ni da rabona in je a amshe min nama a ɗan kwana biyu.
Eh, a dama ba kai ka amsa ba. Mai ɗakin ce ta turo aka amsar maka.
Matar ta ake ne?
Ita.
Na nawa ta karɓa?
Eh, to da yake ta karɓi na 5,000, ta sake karɓar na 5,000, kaga 10,000 kenan.
Wallahi ban sani, amma kai haƙuri zan yi.
Aliyu Mansur, dai a riƙa yi ana duba al'amuran nan. Kada a riƙa yin fashin dankali na sama idan ne.
Ka yi haƙuri, zan neme ka.
Saboda jarin nan da kake gani ɗan talautawa.
Ka yi haƙuri, ba komai, zan neme ka.
Na gode, na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Rukayya, Rukayya. Waye ake kika je kika karɓo nama wajen Baba Dashi?
Bani waye ake Yanzu dai ina buƙatar naman na tura an karɓo shi kenan.
Amma me yasa baki tambaye ni ba? Za ki je ki gaban kanki. An gaya miki a banza nake samun kuɗi ne?
Yanzu dai na aika an karɓa min nama shi kenan za ka zo ka mana
Kin ma kaciyar ina ce?
Ke mahaukaciyar ina ce? Da za ki je ki karɓo nama har na 10,000 ba tare da na sani ba.
A'a. To baƙi ne shi ne na tura aka je aka karɓo min. Yanzu dan na karɓi naman 10,000 kacal shi da za ka ce min mahaukaciya?
To amma dai kin san ba ni da kuɗi. A ina zan nemo kuɗin sa? Sata zan je in je in yi ko me?
To amma kin san ai bani da kuɗi. A ina zan je in nemo masa kuɗinsa? Sata kike so na je ne?
Ka ba ni kunya a cikin maza wallahi. Haba. Ban taɓa tsammanin kana ɗaya daga cikin irin waɗannan mazajen ba wallahi.
Kuma daga yau duk wanda kika karɓi kayansa a layin nan, ke za ki je ki biya shi kuɗinsa. Gafara da Allah.
Wanda muna ta taya ki murna kin samu yaro sabon jini wanda za ku wala tare da shi.
Sabon jini ko sabon an yi musu su dubu wallahi ya fi mu wannan auren da nake yi.
Gaskiya in haka ne Mansur bai yi ba. Mata ɗaya, ke kaɗai, amma a ce ya kasa kulawa da ke? To nan gaba kuka fi haka yawa kenan ya abin zai kasance?
Yawa ne.
A nan gidan mana, kwana nawa ne za ku fara tara yara?
Allah ya yi. A tara mishi ɗaya cikin gidan nan? Ai wannan auren namu babu inda zai je. Ina kallon lokacin ƙalilan ne aure na zai ƙare a cikin gidan nan.
Gaskiya abun bai yi daɗi ba. Kin ga Sadiq ya samu yadda yake so kenan.
To ya zan yi? Khadija. Sai dai a sha'ani kawai a nan.
Me kike har yanzu baki bacci ba?
Mansur, lafiya ka kai irin wannan lokacin? Mansur, lafiya ka kai irin wannan lokacin baka dawo ba, ka bar ni cikin wannan tsohon nan.
Na mance ne ban gaya miki ba. Muna da wasa yau kuma ƙwallon dare ne.
Amma kai mun adalci kenan. Da za ka tafi gaban ni irin cikin wannan lokaci ya zamto sai ƙarfe 1 sannan za ka dawo gida?
Wa zai shigo ya kama ki? Idan na fita waje ina doguwar hira, a ƙasar ina kaiwa 12 ko ƙarfe 1.
A da kenan da kake kai kaɗai. Amma yanzu ina so ka san cewa ka ɗauki mace.
Shikenan, zan yi ƙoƙari in rage lokacin da nake kaiwa. In kin kammala sai ki kashe wutan falo. Ok, na ma manta. Ba abin da za ki ɗauka a ciki ba, saboda in na shiga na kwanta ba na son a tashi. Kin ji? Ya aka yi?
Ba wani abu.
Ba na siyo kayan ti shekaran jiya ba.
Ai da ka kawo madara gwangwanin huɗu na shekaran jiya shi. Ka tashi kawai ka je ka siyo saboda na daɗe da ɗaura ganyen.
Gashi. Kuɗin adaidaita sahu mana.
Ba cewa kai ba ka kai ba.
Akwai uzurin da yake gabana, ba zan samu zuwa.
Amma gaskiya Mansur ba na jin daɗin abin da kake. Ya za a yi ne da kai za mu je unguwa sai da na gama shirya gaba ɗaya yanzu ka ce ka fasa? Kai mun adalci kenan.
Ki ji bane na ce miki akwai uzurin da yake gabana. Ko dole ne idan za ki fita waje ta ki sabga sai na ɗauke ki na kai ki? An gaya miki ni bawan ki ne?
Kai ba bawa na ba ne. Kuma insha Allah daga ranar nan ta ma ba zan ƙara je ka ko ina ba. Na gode.
Kawai mutum ya yi aure shi kenan. Daga wannan sai wannan.
Don Allah ka ɗan tsara ko da ƙaramin lokaci ne saboda ka ga zafin da ake da wannan zaman duhu da muke. Ka ga unguwar nan ba sa kawo wuta sosai ko?
Allah ya kawo kuɗin siyan injin.
Sannan ya gagare ka.
Ke wai me kika ɗauke ni? Ko da 1,000 ake sayar da injin ɗin, idan ba ni da su ya zan yi? An zo wani yanayi ne da ake ciki. Kowa ba shi da kuɗi a ƙasa.
Kai dai ka ce ba ka da su, amma ya za a ka ce kowa ba shi da shi?
To ba ni da su kuma ba zan siya ba.
Eh, haka dai ya kamata ka faɗa.
Ku dai mata kullum ba kwa ganewa in mutum yana da shi ko ba shi da shi.
Ke yau ba za ki sha kunun ba ko?
Na faɗa maka na sha zuciya. Shi ma da na sha gaba ɗaya ta wuce.
To shi yayi daidai.
Mijin nata ba. Kenan duk zaman da ta yi da wannan mijin laifi ne?
Ƙwarai ma kuwa laifi ne, domin duk zaman da suka yi kaman zaman zina suka yi. Tunda dai ba matarsa ba ce, matar wani ne. Kin gane?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya na ji kin yi salati ko ke ce matar?
Ba ni bace ba, wata ƙawata ce. A iya sani na, Mansur ba shi da amini da ya wuce ka. Don haka na zaɓe ka domin mu yi wannan maganar da kai. Ni da Mansur muna cikin matsala. Saboda ba zaman aure muke da Mansur ba, zaman zina muke yi da shi. Saboda mun yi aure ne akan auren tsufan mijina.
Rukayya, ni ba ban gane abin da ke.
Kafin na gama idda, muka haɗu da Sadiq wata rana na je wani shago siyayya. Mun tsaya da shi mun yi dogon magana. A nan ne yake tabbatar min da cewa ya koma da ni ɗakina.
Rukayya, kin san kun yi haka ke da mijinki kika yarda aka ɗaura miki aure ke da Mansur?
Ba laifina ba ne, laifin mahaifiyata ce. Bayan mun rabu da Sadiq na dawo gida. Ita na fara shaidawa cewa na haɗu da Sadiq. Kuma mun saisaita da junanmu. Ya mai da ni ɗakina, kuma ni ma na amince na koma.
Na ce ba za ki koma ba. Dan kin zama baki da zuciya? Ke jaka ce? Mutum ya sake ki, ya ganki a titi ya ce miki ya mai da ke, sannan ki zo kina rawan jiki kina zumuɗi, kawai ki ce ke za ki koma? Ba inda za ki je, na gaya miki kenan.
Umma, a yanda na ga Sadiq yau, na fahimci gaba ɗaya ya canza rayuwar shi, ya canza gaba ɗaya wallahi.
Ya canja me? Ai mai hali bai canzawa, abin da ya miki da ya koro ki, idan kika sake komawa haka zai miki, wanda ma yafi wannan zai kare miki. Sai ka ce wata akuya kawai ki kama hanya ki bi shi wai ke za ki koma gidan mijinki, to ba inda za ki koma dan ki jin gaya miki.
A'a Umma, kin ga yanzu ya riga ya ce ya maida ni. Kuma ni ma ina son na koma ɗakina.
Dan ubanki sai ki ɗauki kanki ki koma. Da yana son ki koma, me yasa bai ɗauko kafansa ya zo hannan gidan ya zo ya zauna an yi magana ba sai ki koma?
Umma wallahi yana so ya zo gidan nan ya baku haƙuri saboda na koma. Amma gudun faɗan ki yake yi. Kin san ki abu ɗan kaɗan abin da bai kai faɗa ba shine kike yi.
Ayyo, dukan da ya nakaɗa miki duka kamar zai kashe ki. Shi ne dan na masa magana ya zama cewa ina ta faɗa ko?
Ba haka ba ne ba wallahi. Ki haƙuri.
To ba za ki koma ba. Bari in gaya miki. Kuma wallahi idan kika kuskura kika koma gidan nan, ko kika bari wani ya ji magana nan ni da ke, sai ranki ya ɓaci. Ba inda za ki ci. Ɗan uwanki Sadiq, ɗan uwanki Mansur shi za ki aura, kuma kar ki kuskura ko babanki ya ji wannan magana. Idan kika bari wani ya ji ko babanki ya ji wannan magana, na lahira sai ya fi ki ci.
Wannan dalilin ne yasa ba zan ci gaba da zama da Mansur ba. Saboda abin ya daɗe yana damuna. Kuma ba zan so mu ci gaba da zama alhalin babu aure a tsakanina da shi ba.
Tabɗija, an tafka babban kuskure Rukayya. Shin mahaifinki ya san da wannan maganar?
Bai san da wannan maganar ba kwata-kwata, saboda Umma ta hana ya ma ji maganar gaba ɗaya. Saboda idan har ya san da wannan maganar, tun farko ma ba zai bar ni ne auren ba.
To, abin da na kasa ganewa. Kin sanar da Sadiq cewa mahaifiyarki ta ki amincewa da sasantawar da kuka yi?
A'a, ni kunya nake ji na faɗa mishi. Shi kuma tun da ya ji shiru Bai kira ni a waya ba. Bayan kwana 4 da irin wannan magana da muka yi sai na haɗu da abokin shi, shine yake shaida min cewa Sadiq ɗin ma ya yi tafiya. Shi Sadiq bai ma san na yi wannan auren ba.
Tashin hankali. Yanzu abin da za a yi, za ki je ki samu mahaifinki ki sanar da shi abin da ake ciki. Ni kuma zan samu Mansur, zan sanar da shi duk abin da muka yi da ke.
To shikenan, na gode sosai.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Ashe tun jiya ka dawo?
Ƙwarai.
To, an dawo lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya ka samu mutanen gidan?
To alhamdulillah, dama dalilin da ya sa ma na neme ka kenan, ina so mu je gidan su Rukayya.
Wace Rukayya?
Rukayya mata ta mana, ina da wata Rukayya ne?
Rukayya da ta yi aure kuma me zai kai mu gidansu?
Rukayya ta yi aure? Ya za matata ta yi aure? Aure akan aure kenan koya?
Ta yi aure mana. So kake ta zama a cikin gida ba ta yi aure ba bayan ka sake ta? Haba Sadiq.
Ina jin akwai abin da ba gani ba ne. Ni ba kafin tafiya na dawo da matata.
Yaushe kenan?
Akwai ran da muka haɗe ta a wani supermarket. To sai nake nuna mata gaskiya bana jin daɗin abin da ya faru tsakaninmu. Ita ma ta faɗa haka. Sai muka sasanta. Sai na gaya mata cewa to ba damuwa, na dawo da ita, ta kuma amince. Amma sai ta ce in jinkirta tukuna ta sanar da iyayenta. To mun yi hakan ne da kwana ɗaya sai tafiya ta kama ni.
A to gaskiya ta yi aure. Domin ni har wanda ta aura ɗin ma an nuna mashi. Wani yaro wani sunansa Mansur. Dan uwanta.
Lallai ko idan ya tabbata cewa ta yi auren nan, ashe Rukayya ba ta da hankali kenan. Sannan iyayenta kuma sun zama ƙananan mutane.
A kar kai saurin yanke hukunci akan wannan, ka bari tukuna a yi bincike a ga meye dalilin da yasa hakan ta faru.
To ai ni da ita muka yi magana, ta ce za ta gaya musu. Lallai ko akwai rigima.
Eh, gaskiya kam akwai matsala.
Allah ya sa dai mu ji alheri kawai zan ci.
Mansur, na kaɗautu matuƙa da maganar da matarka ta sanar da ni.
Ƙarya take, so take yi kawai mu rabu, shi yasa ta ƙirƙiri wannan maganar.
Mansur, ya za a yi a ƙirƙiri wannan maganar Mansur, in har ba da gaske take ba?
Abokina bari kawai, duk sanda mace take so ta kashe aurenta, ba shirin da ba za ta iya ƙirƙira a duniyan nan ba.
To, amma Mansur, mai zai hana ka ziyarci iyayenta don tabbatar da maganar nan?
Gaskiya kam, ba komai, zan je in sami iyayenta. Amma duk abin da za a yi, wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da matata.
Ya dai kamata a tabbatar da gaskiyar magana.
In Allah ya yarda.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Bismillah. Lafiya?
Takarda ce.
Ba dai ta saki na bace ko?
Me ya kama magana saki kuma? Wannan yaron ne Sadiq ya yi ƙara ta kotu. Takardar sammaci ce.
Kotu? To mu je kotu muna ta doka shari'a, wani abu ne?
To, amma ko ba komai ai kya tambaye ni ke ji akan me yayi ƙara ta ko? Kawai daga cewa an yi ƙara ta shikenan, saboda ni na fi kowa san rigima sai ka ce mun tafi kotu.
Ya haƙuri, wai dan na ji ka ce Sadiq ne, dan na san rikicin shi me akan me ya ƙara ka.
Hakan sabgarsa da wannan yarinyar mana. Yana magana cewa na je na yi mata aure kan aure.
Ya za ya faɗi irin wannan maganan? A gabana fa ya rubuta ta ya ce ya sake ta in tafi da ita. Ya ce ya sake ta, sai da yanzu ana zaune kalau ya ga hankali ya kwanta kuma yarinya na zama a gidan mijinta, sannan zai tado da wani magana ya ce wai shi ya kai ka ƙara kotu an mata aure akan aure.
To in banda abinki, in bai haka ba zai nuna cewa shi dan yau ne? Eh? In bai haka ba ai ba zai nuna miki cewa shi dan yau ba ne.
Ba damuwa, mu je kotun a ta doka shari'a daga nan har illa ma sha Allah.
Ni ma dai abin na gani kenan. Yaron nan kina gani in banda yaro dan yau.
Kai baka aiko ba, kai baka zo da kanka ba. Yarinya har ta gama idda ta yi wani auren, sannan kuma ka zo mana da wannan abu.
Ai na gaya maka shari'a da mu da shi sai inda ta tsaya.
Wa alaikum salam. Ke yaya haka? Lafiya dai ko?
Rukayya lafiya?
Tambaye ki muke lafiya?
Umma, akan wannan matsalar ce. A gaskiya ni ba zan iya zama da shi ba, saboda kin san abubuwan da suka kasance.
Matsala.
Kar ki damu. Ya za a yi mace a yi mata aure ko shekara ba ta yi ta kama yaji ta taho gida fi sabilillah. Ai shi aure haƙuri. Kar ki damu ko ma menene za a gyara. Tashi ki shiga cikin ɗaki kawai ba matsala.
Kamar ya ta tashi shiga ɗaki kina ji yarinya tana cewa akwai matsala kuma matsalar nan kin santa. Ke wace matsala ce?
Kar ka damu insha Allah ko ma menene ai gyara ne za a yi ko. Duk matsalar da ya faru ai gyara za a yi. Akwai wani abin da ba zai gyaru ba ne?
Eh babu shi.
To saboda haka kar ki damu ki shiga daga ciki. Za a gyara ko ma menene.
Ni da kaina zan yi bincike akan wannan abu.
Yaushe za a yi aure a ce ba matsala? Dole aure ai ya gaji haka. Kuma shi aure dan haƙuri ne. Duk abin da ka tsinci kanka a ciki ai dole ka yi haƙuri da shi. Ko ba haka ba ne? Ki shiga ciki ina zuwa za mu yi magana. Ai ba wani abu. Haƙuri za a yi.
Yarinya ko daɗewa ba ta yi ba?
Ka da gani. Ba haƙuri. Ka taɓa kai aure ne ba za ka yi haƙuri ba ina yake yiwuwa haka?
To kin ga in na yi bincike na gano wannan matsalar.
Ba ma wani matsala in Allah ya so ya yarda ba wani matsala ba ne tsakanin miji da mata kuma menene a ciki? Ai ba sabon abu ba ne. Rukayya, ni zaki tona wa asiri? Zaki sa mutane su yi min dariya? So kike mutane su kalle ki su dinga cewa baki son zaman aure?
Umma, wannan fa ba maganar mutane sai mana dariya ba ne. Magana ne da kuskuren da muka aikata. Kuma ke kanki kin san zama na a gidan Mansur kuskure ne. Saboda ba shi ba ne mijina, Sadiq ne mijina. Ni wallahi ba zan iya wannan ƙazamin rayuwar ba.
Duk cin mutuncin da Sadiq ya min saboda ke, kar ki manta fa Rukayya har zagi na fa Sadiq yayi. Amma kin nuna kin fi son Sadiq fiye da ni?
Abin da ya faru ya riga ya wuce. Dukkaninmu mun aikata kuskure. Ko da ba za ki bani na koma gidan Sadiq ba, ni ba zan ƙara koma gidan Mansur ba. Saboda ke kanki kin san zaman zina nake a cikin gidan shi.
Ai ni gara ku je ku yi zaman zinan. Da ki koma gidan wannan tsinannen ɗan iskan mijin naki. To bari in gaya miki, in dai ni na haife ki, ba za ki koma gidansa ba. In kuma kin ce lallai sai kin koma. To shikenan ni da ke ne.
Umma, ba na so na ringa bijirewa umarninki, amma ba zan taɓa bari ki ɓata min rayuwata ba. Kuma na fi jin tsoron Allah da ke, don haka ba zan iya bin wannan umarnin naki ba.
Ko? Shikenan, za mu gani.
Rukayya, na kira ki ne ina son ki gaya min wasu maganganu wanda suke ni a wajena ɓoyayyu ne. Tabbas akwai wani abu da kuka ɓoye min ke da mahaifiyarki. Shi yasa nake son daga ni sai ke ki dubi girman Allah ki gaya min su.
Gaskiya ne Abba. Wallahi tun kafin na gama iddata, Sadiq ya maida ni ɗakina. Amma Umma ta ƙi amincewa da na koma. Kuma ta yi min barazana idan har wani ya san wannan zancen raina sai ya ɓaci.
Kina nufin akwai auren Sadiq a kanki? Aka ɗaura miki aure da Mansur?
Gaskiya ne Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda mun samu saɓani ne da Sadiq. Abin da bai taka kara ya karya ba shine na dawo gida. Ita kuma ta tafi har gidan shi ta je ta ringa mishi masifa. Wai a dole sai ya sake ni.
Bari in gaya miki wani abu Rukayya. Ƙarya kike yi kice tsoron Allah ne ya sa kika zo kike tunanin a raba aurenku da Mansur. Kina tsammanin cewar shi Mansur yana da ƙumbar susa, shi ya sa kika yadda aka yi wannan auren. Sai da kika je kika gane cewar ba shi da komai, ba kya samun walwala irin wacce yake samu a gidan Sadiq. Shi yasa ki tada wannan fitina. Wanda da kina samun ƙumbar da zaki susa, kina samun abubuwan da yake so a gidan Mansur, na yi imani Ke ba ki da tsoron Allah da za ki fito ki gaya min gaskiyar wannan kwaɓar da aka yi. Sai yanzu na gano gaskiyar Sadiq da ya kai ƙara ta kotu. Ban ga laifinsa ba. Tunda dole zai zargi cewar na san duk halin da kuke ciki.
Me kika so yi min a gidan?
Na san ciwon ka tsani ni. Amma ina so dukkan hukuncin da za ka ɗauka, ka ɗauka a kaina, saboda ni na aikata dukkan wannan laifin.
Ke ma kin san cewa bayan kin gama yin wannan ɗanyen kan da zaki je ki ba wata magana da zaki zo min da ita saurare. Ba ki da wata magana.
Na san ciwon ba za ka yarda da ni ba. Amma ina so ka amince da mahaifina, ka janye shari'ar da ka kai shi kotu. Wallahi bai san komai game da maganar nan ba.
Kin ga ba zan saurari wani magana ba. Ya za ki gaya min cewa mahaifinki bai san komai ba? Ba da shi aka haɗa baki aka komai ba?
Mahaifina bai san cewa mun haɗu da kai a hanya ba. Ka ce ka mai da ni ɗakina ba. Da na zo na samu Umma na faɗa mata, sai ta ce kada na bari ya ji, saboda zai ce in koma ɗakina. Har aka ɗaura mana aure da Mansur. Bai san ciwon ka mai da ni ba.
Yanzu mahaifin naki yana gida?
Yana nan. Don Allah, don Allah. Kai haƙuri, ka mai da ni ɗakina. Kai mun uzuri don Allah.
Tashi kawai tashi. To bari in kintsa kawai waje.
Mama, ke ban san cewa jahila ba ce. Saboda rashin mutunci yarinyar nan ashe da aurenta, kika bari muka je muka sake ɗaura mata wani auren?
Daga na yi yunƙurin cire ‘yata daga cikin bala'in aurenta da Sadiq shikenan?
Ke da Allah ce. Jahilar banza jahilar wofi. In bana daƙiƙanci da hauka. In ban da hauka irin naki, yaya ma za ki bari irin wannan kwaɓar ta zo ki bari mu zo mu jefa hannunmu a ciki?
Haba malam. Daga na yi yunƙurin cire ‘yata daga cikin wannan bala'i shikenan kawai sai ka kira ni jahila, ka kira ni daƙiƙiya. Haba malam, kai tunani mana.
Au. A yau kika tabbatar min da ko ke wace ce. Yau ina kika tabbatar min da cewa ke an yi asarar kuɗin tara, an yi asarar kuɗin Laraba. Kin tabbatar min da cewa ke baki shiga Islamiyya ba. Dan da kin shiga Islamiyya wallahi irin wannan rashin imanin ba za ki yi shi ba.
Haƙuri ai za ka yi da ni, to ya za ka yi da ni? Ai ya riga ya damu da kashi tsakanina da kai, sai ka yi haƙuri. Ko ma me na yi haƙuri za ka yi.
To amma yanzu irin zaman da za mu yi da ke kenan? Ki ɗauko saɓon Ubangiji cikin gidana? Ki bi ki damaimai ni ki rufe ni kawai saboda kawai na saka miki komai?
Tuntuni fa muke tare. Yanzu ko ka kore ni ina kake so in je? Ba ni da inda zan je da yafi nan gurin. Dole ka yi haƙuri da ni haka nan.
Kin ga akan wannan abun? Kin ga akan wannan abun? Wallahi tallahi ke kanki auren ki na reto.
Ya haƙuri.
Wallahi ke kanki auren ki na reto.
To, haƙuri za ka yi. Ka yi a hankali kar maƙota su ji. Ka yi haƙuri.
Maƙota? Ok, ke to na fahimta. Maƙota ne A'a, maƙota ne ba kina wato ke maƙota ki bi tsoro ba Allah ba ko?
Ka yi magana a hankali. Ina jin tsoron Allah mana. Duk mutumin da ke musulmi yana aure kuma ai yana jin tsoron Allah. Dan Allah kai ma darajar Annabi kana ma la ilaha illallah.
Mama! Wannan iskanci ne, in ban da iskanci ki saba wa Ubangiji kuma ki ce wai ba za a bari mutane su ci ba?
Dan
Wallahi wallahi zan gaya miki na rantsi da Allah akan wannan abun ba abin da ba za mu yi da ke ba.
Ka yi haƙuri.
Rashin mutunci kawai.
Na taho gida na tarar da Rukayya ba ta nan. Ta ɗauko kayanta ta taho. Umma, wai me yake faruwa ne? Ni fa gaskiya na gaji da wannan ƙumbiya-ƙumbiyar da ake yi min. Ya kamata a fito fili a gaya min gaskiya abin da yake faruwa in sani.
Mansur kenan. Ka yi haƙuri. Wani gagarumin al'amari ne yake faruwa. Amma ka bar komai a hannuna. Ni zan fuskanci al'amarin. Insha Allahu kar ka damu. In dai ni na haifi Rukayya, ka je kawai ka kwantar da hankalinka ka yi zamanka. Da ƙafarta za ta koma gidanka.
To amma Umma, me gaskiyar maganar da take cewa mijinta ya mayar da ita?
Sannan aka ɗaura min aure ni da ita.
Ƙaryar banza ce kawai. Duk wannan barazanan iska ne. Tana yi ne kawai don ta baka tsoro.
Ka jira ni da yanzu ɗauko akwatin nawa. Sai mu tafi sauran kayan na daga baya a zuwa iba.
To ita Umma ya za a yi da ita ta sako daga fushin nata?
Ni na ruwana da fushinta. Ba za ta hana ni koma gidan mijina ba. Ni yanzu fa na dawo daga rakiyanta gaba ɗaya saboda na fuskanci idan na biye mata zan ɓata rayuwata gaba ɗaya ne.
Haka ne, bari in jira ki tafi gida.
Bari in je ɗauko.
To Umma, yanzu ina Rukayyan take?
Mansur, ka yi haƙuri fa. Ta biya, ina ga ta biya gidan ƙawarta Saude ne. Ko na san ba daɗewa ba za ta dawo.
To ba komai Umma.
Au, ga ta nan ma. Rukayya, ina kika je ne haka? Ga Mansur yana nan yana zaman jiran ki.
Na koma gidan mijina ne.
Ina da wani miji ne da ya wuce Mansur? Gashi nan a zaune yana jiran ki.
Ƙwarai kuwa, ina da wani miji bayan shi. Ni da ke mun san gaskiya. Sakamakon ɓoyewa da muka yi, muke aikata saɓo. Ya kamata ki fito gaskiya ki faɗa wa Mansur cewa ina da wani miji bayan shi.
Ke Rukayya, na ce wane ne Sadiq ɗin?
Sadiq ɗin nan dai da ka sani, shi nake nufi.
Kar ka damu, rabu da ita. Zan gyara mata zama ne. Na ga alamun akwai abin da yake damun ƙwaƙwalwanta ne, kar ka damu, kwantar da hankalinka.
Ni fa Umma gaskiya ni fa ban gane abubuwan da suke faruwan nan ba.
Na ce maka ka kwantar da hankalinka. Zan gyara mata zama ne sannan za ta san abin da take ciki. Yanzu na ga kanta ne ke hayaƙi. Shi yasa. Ke Rukayya? Ina za ki?
Zan koma gidana ne. Tare muke da shi yana jira na a waje.
Wallahi, wallahi, idan kika kuskura kika ɗauki kafan ɗaya kika taka kika fita waje. Wallahi sai na karera yaki a cikin gidan nan. Wallahi sai na karera yaki a cikin gidan nan. Kuma kin ji na gaya miki kenan. Idan kika taka kafan ki kika fita gidan nan sai na karera yaki.
Dai wannan irin umarnin kika fi ƙarfin zuciyata a baya. Kika jefa rayuwata a cikin halaka. Yanzu kuma ba zan iya ba.
Ke Rukayya?
Umma ce ko?
Don Allah ka ƙyale ta, kawai ka shiga mota mu tafi.
Allah ya.
Kai Sadiq, wallahi tallahi ka fita ido na. Na fi ka rashin mutunci. Bari in gaya maka, ka fita ido na, na gaya maka kenan.
Umma, ni mai mutunci ne, shi yasa nake ganin ki da mutunci.
Ai ni ban da shi kenan.
To kin kika ce kin fi rashin mutunci.
Wallahi na yaga ma.
Amma matata ce ta aure, idan bata ce ba ta so na ba, ni ma ban ce ba na son ta ba, wallahi ba wanda ya sai raba. Sai dai a haƙuri.
Oh, dama kana son ta shine kake nakaɗa mata shegen duka a gida? Inda kana son ta ba za ka dake ta ba. Jaka ce aka baka ita?
Ni fa ban ce miki yana duka na ba saboda ni ba mu yi haka da ke ba.
Rukayya, yanzu ƙarya ne miki kenan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Me kike ne yi? Tambaye ka nake, ka san cewa mata aure bace?
Kai ya kamata in yi wa wannan tambayar. Kai baka san matar mutum bace kake ƙoƙarin ɗaukar ta a mota ku tafi?
Kenan. Mata ta ce ta aure. Zan sa jakata cikin mota. Ka zo ka hana in zaka iya. Kuma idan zaka yi, sai ba da mai rauni zaka yi ba, da ni zaka yi. A nan zaka yi ka taɓo rigima. Shiga mota mu. Ga mai tsaye da ke. Wanda zai
Yanzu tafiya zaki Rukayya.
Da kogi ma ba hawa.
La ilaha illallah. A gaban shi zaki ban kunya. A gaban sai zaki ban kunya ko tafiya zaki.
Ai ba zance zaka tsaya yi ba. Hannu zaka sa sai ka gane cewa kayi da ni.
Yanzu tafiya la ilaha illallah.
Saboda Allah yana zaune da matata kawai tsohon mijinta zai zo ya ce sam sai ya mai da ita ko ma ya ma ɗauke ta mai da ita gidan. Gaskiya ni ba zan yadda ba, shi yasa na ce zan kai maganar kotu.
Don haka shi yasa na zo na same ku in gaya muku, ko ku ce ban gaya muku ba. Daga baya ku ji a bakin mutane ku ce ban yi daidai ba ko ban yi tarbiyya ba. Yasa na zo in gaya muku, ni zan kai maganar kotu.
Kotu? To ni yanzu abin da nake so da kai, in har na isa da kai, ba na son maganar kotun nan gabaki ɗaya a cikin wannan. Abin da nake so da kai, addu'a ta ce, to ita za mu tsaya a kanta. Zuwa sarauta Allah ne, ko ba haka ba?
To, kamar yadda nake faɗa, kaga wannan zuwa kotun kamar burmawa kai wuƙa ne, domin duk wannan magana ce ta cikin gida. Wasu maƙiya na waje za su ji daɗi a ce yau ga mu a rana. Saboda haka wannan magana ce wadda za mu tsaya a nazarce ta, a ga a ina gizo yake saƙa. Wala Allah sai mu zauna a cikin gida mu warware. Amma maganar wannan kotu a dakatar da ita. Kuma kai ma ka yi tunani da ka zo ka tuntuɓe mu akan wannan magana.
To ai shi
Allah yadda muna addu'a har a lalubo a gano bakin zaren. Amma maganar kotu a jingina ta guri guda.
To ai dan haka ne, dan ba mu adalci ba shi yasa na zo na gaya muku.
To kai haƙuri, mu ɗauka dai a ƙaddara.
Ba komai.
Akwai Allah, ta addu'a.
Yawwa. Wannan ai ba wani abu ne, ba wani abu ba ne. Tun da ka ji na ce maka abu abin a hankali, to a bi shi a hankali.
Ai ta addu'a. Allah zai kawo mafita.
Yawwa. Mu dai mu ta gaya Allah.
Shi ne.
A rufe asiri.
So, abin da isa na tara ku a nan don mu warware matsalar ku shine na fahimci shari'ar ku dukkaninta akwai kuskure a ciki. Domin dukkaninku babu wanda bai aikata laifi nasa na kansa ba. To sai na so a ce wannan shari'ar a nan gida zan yi ta, ba sai na je kotu ba. Ke ce mahaifiyar Ruƙayya?
Allah shiga fita malam, ni ce.
To a gaskiya duk irin ɓarnar da ta faru, duk irin sakarcin da ya faru a tsakanin waɗannan ma'auratan, ke ce Ummul aba'isin farar da shi. Saɓani ya faru tsakanin ‘yarki da mijinta, har wannan abin ya sa ta taho gida. Maimakon ki bari sai ubanta ya dawo, ya san halin da ake ciki, ku zauna ku da shi ku gano yadda za ku warware matsalar. A'a, sai kika tafi kika sa mijinta a gaba, kika ce Allah mai lalle sai ya sake ta. Ba tare da kin yi la'akarin cewa zai iya komawa da baya ya je ya nemi matarsa su sasanta kuma ta koma ta ci gaba da zama a ɗakinsa.
Sharrin zuciya ne. Lalle na tafka babban kuskure, Allah shiga fita malam. A yi haƙuri.
Babban kuskuren da kika aikata shi ne lokacin da Sadiq ya haɗu da matarsa suka sasanta akan cewa za ta koma ɗakinta, ta zo ta gaya miki. Maimakon ki ce kin amince, sai kika nuna ba ki yarda da lamarin ba, bayan ba ki da ikon ki hana shi ya mai da matarsa cikin ɗakinta matsawar ta yadda za ta koma. Duk mutumin ko duk namijin da ya saki matarsa, in dai wannan sakin raja'i ne, ma'ana in dai sakin za a yi komai a cikinsa, ba saki uku ba ne, ba batti ba ne, ba saki yi mata ɗaya bayan ɗaya ba har aka samu uku, ko kuma saki uku lokaci ɗaya ya yi mata ba, ko kuma lokaci ɗaya ya yi mata ba, to wannan miji yana da ikon ya ce ya mayar da matarsa kuma ta koma. Kuma duk duniya babu wani mahaluki da ya isa ki ce wannan matar ba za ta koma ba matsawar ta gama idda. Amma in har ya bari ta gama idda, to sai dai ya dawo cikin manema. Auren da aka ɗaura mata da Mansur aure ne akan aure, domin ya riga ya mayar da matarsa, kuma zaman da suka yi da Mansur da Rukayya wancan zaman Duk zama ne na lalata na zina, domin zama ne wanda shari'a ba ta yi shi. Wannan sabon auren da aka ɗaura akan auren Sadiq ɓataccen aure ne, babu shi. Shari'ar addinin musulunci ba ta san shi ba. Yanzu a gafa kamar ni abin da ke buƙatar shi a dawo da abin shari'a ta mai maka da matarka, ko kuma dama can matarka matarka ce. Ba abin da ya raba kai ita. Sai dai kawai abin da ya rage za ta yi istibra'i. Saboda wani abu na shakka ya shiga tsakani. Istibra'i shi ne matar da ta haɗu da wani miji wanda ba nata ba ta hanyar kuskure ko ta ganganci ko kuma wata mace daban ba. To idan ana son ta yi aure sai an zauna ta zauna tsawon wata 3 a samu jini 3 a tare da ita, shi yake nuna mahaifarta ta tsarkaka, ta ci gaba da zama da wannan mijin nata babu wata matsala a tare da ita. Sannan kuma kuskurenka kai Sadiq shi ne lokacin da ka haɗu da matarka kuke son za ku sasanta ta koma ɗakinka, bai kamata ka mai da ita akan hanya ba. Dacewa iya ka mutunta iyayenta, ka je gida ka girmama su ba tare da nuna isa ko wata gadara ba. Duk da cewa kana da ikon da zaka ce ka mai da matarka kuma ta mayu, ba kuma wanda ya sai ce matarka ba ta koma ba. Amma shari'a ta so a ce idan ka saki matarka za ka mayar da ita, ka kira wani abokinka ko maƙocinka ka kafa shi shaida akan cewar ka mayar da ita saboda gudun irin wannan. A rashin ba a samu wannan ba, wataƙila abin da na faɗa shi haifar maka da wannan kuskuren har ka auro da matarka.
Na amsa laifina kuma ina so a gafarce ni a su ina so su
Babban kuskuren da kika aikata shi ne da kika biye wa iyayenki kan kuskure. Wajibi ne a iyaye. Ubangiji ya ce wa ƙarar rabbuka Allah ta abudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya wajabta binsa shi kaɗai za a yi, sannan kuma a yi wa iyaye kyautai. Amma fa ba za a bi su a cikin saɓan Allah ba. Kin sani sarai kina da aure, amma kika ƙyale mahaifiyarki ta tirsasa ki. Kika je kika sake yin wani auren akan aure. To ina gaya miki, zaman da kuka yi da ke da Mansur na baya ba shi da maraba da zaman datti. Idan kina son kanki da lafiya, maza ki tuba wa ubangijin ki cikin abin da kika aikata. Amma ba ƙaramin sharri ba ne a ce mace tana da miji sannan ta ɗauki kanta ta ce ta kai wannan miji.
Haba dan Allah dan Annabi, wallahi Allah ya bata mana adalci ba. Yanzu in banda yayan akwai wanda ya sai mana wannan abin a zauna lafiya a garin nan? Eh, bayan ta san mijin yarinyar nan ya mai da ita, ta yi ruba ruba ba ta gaya kowa ba, aka zo aka wahal da yaran nan, su kansu kuɗin auren ba zaman kansu suke ba, saboda Allah da Annabi. Yanzu in wani ne ya mana wannan a garin nan za a zauna lafiya ne? Ba sai mun ci mutuncin mutum ba. Eh.
Malam Sa'adu, kai ne ka san halin yaya. Ko ta irin juyayya ce a cikin mu. Ka gani? Ba a isa a ce mata yau yayi kake ba, sai ta yi. Ko mahaifiyarmu, kai ka riga ka san a cikin ɗakin mu ma, mu ne kawai wanda mahaifiyarmu za ta ce mana ku yi, mu yi, ku bari, mu bari. Amma ita ba isa da ita.
To yanzu ita me manufar yin haka? Me dalilin ta na yin haka?
Ita ta sani, ko ba haka ba, ita ta san manufarta a cikin wannan al'amari. Mu dai abin da za mu yi dai kawai, mu dai mu dinga gaya wa Allah. Ubangiji Allah sai warware mana ko menene.
Abin da ba kwa son ya faru ya riga ya faru.
Me?
Tsohon mijin yarinyar nan ya kai magana kotu.
Kotu?
Eh mana.
Kotu. Abinda muke gudun dai, Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah ci lamuran, amma dai abun ba haka aka so ba.
Abokina Sufyan, kai ka san abin da ya faru da ni a wancan garin. Yanzu ƙoƙarin da nake so ka min guda ɗaya ne. Taimaka ka raka ni mu je wajen Maryam domin in shawo kanta.
Abokina kenan. Gaskiya ba zan gaya ma, wallahi ba zan iya raka ka ba. Sai dai kai haƙuri, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Me yasa abokina? Ba ni da irin ka fa, ba ni da tamkar ka, kai kaɗai ne zaka iya taimaka min.
Kar ka manta a baya ba yanda ban yi da kai ba, amma ka ki. Gaskiya yanzu ba zan iya raka ka gurin ki. Allah.
Ai baka san sa'ad da za mu je da ita ba, ka taimaka ka raka ni mu je wajenta. Wataƙila ta saurare mu ko saboda kai. Taimaka, mu je.
To shikenan mu. Wato abin da nake so ki gane shine, kin ga tun farko Allah ya dama soyayyar ku za ku sake haɗuwa ke da wannan bawan Allah. Ya dai kamata a ce kin yi haƙuri, duk abin da ya faru ƙaddara ce.
Banda ma rashin kunya irin taka, kai har kana da abinci min, ka rabu da zuciyata a lokacin da kai kaɗai take so. Ka rabu da tunanina lokacin da naka kaɗai yake yi, sai yanzu na samu sauƙi da sassauci sannan ka dawo wurina. Kuma kai tunanin zan maka afuwa, to ba irin ka ake gafartawa ba, in ma mafarki kake ka farka, ba zan taɓa gafarta maka ba wallahi.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Allah ka taimaka ka sa baki.
Ya kamata dai a ce kin yi haƙuri ai komai ya riga ya wuce, ko ba haka ba ne?
Kai ka san wannan haƙurin lokacin da kuka bar ni cikin wahala kun san haƙurin, sai yanzu da na samu sauƙi za ku dawo?
Ina so ki san cewa duk abin da ya faru muƙaddari
Wallahi ba zan iya ba.
An ce.
La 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 la. Ba zan canza ba, so ne cika ra'ayina. Ali.